To sai kuma abun da zai biyo baya shine ɓangaren ilimi. Da haka sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai kama bayinsa ne akan abun da suka aikata duba zuwa ga iliminsu da abun. Ma'ana, yayin da aka ce bawa ya san cewa abu kaza ya wajaba a kansa, sai bai aikata ba, to a nan Allah Maɗaukakin Sarki zai hukunta shi. Amma yayin da ya zama na cewa wannan bawan bai san cewa abu kaza wajibi ba ne, sai bai aikata ba, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama shi da wannan laifin abun da ya zama na cewa bai aikata ba na wajibi, wanda ya bari na wajibi. Don haka a wannan muhalli din. Haka nan ta ɓangaren haramun, tunda muna magana ne akan abun da yake lazim. Ta ɓangaren haramci, in mutum ya san cewa wannan abu haramun ne sai ya aikata, to yanzu wannan Allah Maɗaukakin Sarki zai kama shi da hujja. Wanda kuma bai san cewa abu kaza haramun ba ne sai ya aikata, saboda bai san cewa haramun ba ne, da ya san haramun ne ba zai aikata ba. To shi kuma wannan Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama shi da wannan laifi ba. Wadda duba zuwa ga wannan muhallin, labudda mu tafi zuwa ga wata mas'ala mai muhimmanci da ya kamata mu fahimce ta, wadda Sheikhul Muzaffar ya yi tatarruki zuwa gare ta. Shine Allah Maɗaukakin Sarki baya kama mutum da wani laifi face sai ya kafa masa hujja. Shi yasa a wani wurin ma za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki yana ce mana walillahi al-hujjatul baligha. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ba zai taɓa yiwuwa ya zama ne cewa wani ya samu hujja a kansa ba. La, shi Allah Maɗaukakin Sarki shine yake da hujja akan kowa. Don haka in kaga ya ɗaga ma ƙafa, rahama ce da jinƙai daga gare shi. Amma ba wani wadda zai samu hujja akan Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki shine mai hujja akan kowa. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama mutum ko wata halitta da wani laifi ba face sai ya tsayar mata da hujja. Misalin turo annabawa ne da suke bayanin hukunce-hukunce da bayanin yadda za a kai zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, da bayanin yadda za a bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki, da bayanin abubuwan da za a yi da abubuwan da za a bari, da sauran a'imma alaihimu salatu wassalam da suka ci gaba da kiyaye shari'an nan da manzo sallallahu alaihi wa alihi ya zo ya bayyana ta, da kuma malamanmu mujtahidai maraji'ai da suka ci gaba da aiki a zamanin gaiba, wadda aikin da Imam ruhi lahul fida ya ɗora su akai. Don haka wannan silsilan da suke ta wannan aikin, kowane silsila hujja ne na Allah Maɗaukakin Sarki akan bayi. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki, maganar mu ta farko shine Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama mutum ba sai bayan ya cika masa hujja. To a nan sai mu zo. Za mu tafi zuwa ga wata mas'alan da muka ce za mu tafi zuwa gare ta, wacce ita ce mai muhimmancin gaske, tana da matuƙar muhimmanci. Shine da muka ce wanda bai sani ba, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama shi da laifi ba, tunda bai sani ba. To amma muna da abubuwa, in muna so mu abbara da ta'birin da ya zama na cewa ana abbarawa da shi, shine sai mu ce muna da jahilai kala biyu. Ma'ana mutum bai sani ba ko, to da haka ya jahilci wannan hukuncin. To muna da a musulunci muna da jahilai kala biyu, waɗanda ba su sani ba nau'i biyu ne. Wani za ka same shi shine wanda suke cewa jahili qasir, bai sani ba. To amma a zo, me yasa bai sani ba? Allah ba shi da hanyar sani. Wannan nau'i ne mai zaman kansa na jahili, ma'ana bai sani ba, amma kuma ba wai gazawa ne daga gare shi yasa bai sani ba. La, yayi iya ƙoƙarinsa, yana iya ƙoƙarinsa, yayi dukkan abun da zai iya domin neman sani, amma bai kai zuwa ga wannan ba, ma'ana bai san wannan ba, kuma ba wanda zai sanar da shi. Bai ƙi neman ilimi ba, yana neman ilimi, amma bai san wannan ba ne. Shi yasa ya zama na cewa ya aikata. Da haka wannan shi ake cewa jahili qasir. To shi wannan duk maganan da muka yi a baya na cewa Allah ba zai kama shi da laifi ba, Allah ba zai hukunta shi ba tunda bai sani ba, wannan muke nufi. Muna da kaso na biyu kuma wanda shi ake cewa jahili muqassir, wanda shine jahilin da shi da gaske shi ma bai sani ba, amma menene bambancinsa da na farko? Shi na farko bai yi ƙasa a gwiwa ba, bai gajiya ba, bai gaza ba wurin neman sani, ma'ana bai ƙi sani da gangan ba. A'a, ya yi iya ƙoƙarinsa domin ya sani, sai bai sani ba. Wannan Allah ba zai kama shi ba. Amma shi kuma wannan fa, za ka samu misali yana da waya, in a wannan zamanin ne, yana da waya, Sannan wannan abun yana da hanyar da zai bi ya tambaya. Wannan duk mun kaddara hanyoyin zahiri kenan sun kare. Misali, za a ce a garin su akwai malamai, akwai makarantu ana karantarwa, akwai islamiyoyi, akwai zaurukan malamai, akwai wurare na ɗaukan karatu da yawa. Bai je ba na zahiri da zai iya zuwa. Sannan yana da waya, zai iya bi, misali zai iya bi ta hanyoyin sadarwa ya zama na cewa ya nemi ilimi, ya ƙi ya nema. Almuhim, abun da ake so a ce shine akwai gazawa, akwai ganganci, akwai sakaci ta ɓangarensa shi akan rashin saninsa. Da ya nemi sanin da ya sani, amma sai bai nemi sanin ba, shi yasa bai sani ba. Don haka sai ya je aikata abun da ya ga dama, ya je aikata abun da ransa ya raya masa. To irin wannan, mai irin wannan ɗabi'an, irin wannan jahilin, irin wannan wanda bai sani ba, Allah maɗaukakin sarki zai hukunta shi. Saboda mene? Allah maɗaukakin sarki ya bashi lafiya, ya bashi komai, ya masa komai, ya samar da malamai, ya samar da masana, ya samar da hanyoyin tambaya, amma shi ya ƙi ya tashi ya je ya tambaya. Duk da kuma ya san cewa shi musulmi ne, ya musulunta, kuma ya san cewa ba yadda za a yi a matsayinka na musulmi, kowane irin tunani gare ka, ka san cewa kowane addini akwai tsari da yake tattare da shi, akwai dokoki da yake ɗauke da shi, amma sai ka ƙi tashi ka nemi sani akan wannan dokokin, wannan za a hukunta ka. Allah maɗaukakin sarki zai hukunta ka. Saboda mene? Zaka je ka bar abubuwan da suke wajibai ne, baka sani ba, baka nemi ilimi ba kenan. Sannan zaka je ka aikata abubuwan da suke haramun ne, me yasa? Zaka ce baka sani ba. Me yasa baka nemi ilimi ka sani ba? Da haka wannan shi jahilin da yake muqassir, Allah maɗaukakin sarki zai hukunta shi. Da haka wannan shine aqidan makarantan Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, cewa Allah maɗaukakin sarki ta ɓangaren sa ba zai wajabta wa mutum abun da ba zai iya ba, ba zai kama mutum da laifin da ba shi da hujja, bai tsayar masa da hujja ba, bai cika hujja a kansa ba. Da haka sai Allah maɗaukakin sarki ya cika ma hujja kafin ya kama ka. Amma in sakacinka da gangancinka ya sa ka ƙi neman ilimi domin ka sani, to anan Allah maɗaukakin sarki zai hukunta ka. Saboda mene? Ya cika ma hujja, ya samar da malamai, ya samar da hanyoyin sani, ga makarantu, ga hanyoyin da duk zaka bi ka sani. Ganganci da sakaci ya sa ka ki sani, to wannan sakacin shi zai jawo ma fitina, ma'ana ya zama na cewa an samu matsala, shi zai sa a hukunta ka. Da haka wannan kenan. Don haka jahili kasir ba shi da matsala, Allah madaukakin sarki ba zai azabtar da shi ba. Saboda mene? Ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi iya yinsa. Gaza ba gazawa bane, ba sakaci bane daga gare shi, la, ya yi duk abin da zai iya, bai samu hanyar da zai sani bane, shi yasa bai sani ba, ba kuma yadda zai iya sani. Wannan fa akwai yadda zai iya sani, kawai ya ki sani ne, ya ki neman sanin ne. Wannan shi Allah madaukakin sarki zai hukunta.